ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 90 kenan wanda za mu gabatar a yanzu insha Allah a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja fi sharhi tauhidi wa mazhabi ahli sunna, littafin Qawamu Sunna, al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahimahullah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan shamakin fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala, hijabu wajhillahi ta'ala, shamakin fuskar Allah maɗaukaki. Wannan ya zo a ƙarƙashin sabon babi, yana mujallar na farko shafi na 113, a ɗaya littafin kuma shafi na 151. Babu zikiri, babun zikiru isbati wajhillahi azza wa jalla. Wannan babi yana ɗauke da bayani game da hujjoji waɗanda suke tabbatar da samuwar fuskar Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Zatin Allah Tabaraka wa ta'ala yana da fuska. Ya kawo dalilai a wannan babi waɗanda suke tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska. Alladhi wasafahu bil jalali wal ikram, wanda Allah ya siffanta shi da cancantar jinjina da kuma karamtawa, shine al ikram, wanda ya zo a Suratul Rahman aya ta 27: wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fuskar Allah mahaliccinka za ta tabbata, zul jalali mustahiqqun an yujilla, Allah mai cancantar a jinjina masa shine zul jalali, wal ikram, Allah mai cancantar a karrama shi. Wa qala li nabiyyihi Muhammadin, kuma Allah maɗaukaki ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Suratul Kahfi aya ta 28: wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum. Ya ce ma Annabi, ka yi haƙuri maranka, ka zauna da mutanen da suke bautar Allah, bilgadati wal ashi, safe da yamma, yuriduna wajhahu, suna nufin dacewa da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga wannan ayar ma Allah ya tabbatar yana da fuska. A Suratul Baqara aya ta 115: walillahi al-mashriq wal maghribu, mafita rana da maɓuyanta duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk ta inda kuka juya fuska, duk ta inda kuka juya, to.
To a nan ne fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala take. A suratul Rum aya ta 38, Allah madaukake ya ce fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil dhalika khairun lil ladina yuriduna wajha Allah. Ka ba mu makusanta hakkin su, haka nan matalauta, haka nan matafiya, ka taimaka musu da dukiya. Allah ya ce zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi, lillazina yuriduna wajha Allah, ga waɗanda suke fatan su dace da fuskar Allah. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu tsira. Saboda haka duk abin da za ka yi a duniya ka ringa fatar ka dace da fuskar Allah idan wannan abin mai kyau ne. Sadaka ce za ka yi, ibada ce za ka yi, ka riƙa ƙulla niyyar ka samu dacewa da fuskar Allah ta dalilin wannan ibada. Ya kawo misali da aya ta 9 ta suratul Insan. Allah madaukake yana magana akan al'abrar, mutanen kirki. Suna cewa inna ma nut'imukum liwajhi Allah, mu muna ciyar da ku ne saboda fatan mu dace da fuskar Allah. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah, muna ciyar da ku ne kawai saboda fatar mu dace da fuskar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufin Musa Musa kayya wurin ku ko kuwa wata godiya. Kaga hatta ciyarwa idan za ka yi, to fatar ka ita ce ka samu dacewa da fuskar Allah a dalilin wannan ciyarwa da kai. Saboda babu ladar da mutum zai samu a lahira, ladar da ta kai ya samu dacewa da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala fi suratul layl, a ƙarshen suratul layl aya ta 20, Allah maɗaukaki ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani wanda yake da wata ni'ima wanda za a saka mishi akan wannan ni'ima illa btiga a wajhi rabbihil a'la, sai fa wanda yayi fatar ya samu dacewa da fuskar Allah mahaliccinsa, Allah mafi ɗaukaka. Idan ka ba da dukiya da nufin ka samu dacewa da fuskar Allah, sai Allah ya ce wala sawfa yarda, da sannu zai yarda da sakayyar da Allah maɗaukaki zai masa. Wato waɗannan ayoyin da ya kawo duka suna tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska. Dama babin abin da yake magana a kai kenan. To sai ya kawo bayani ya ce wa qala Muhammad bin Ishaq, Muhammad bin Ishaq As-Sagani, As-Sagani babban malami ne. Al-Imamu Muslim, al-Imamu Abu Dawud, al-Imamu Tirmizi, al-Imamu Nasa'i duk sun yi karatu wajen shi. Babban malami ne, Allah ya mishi rahama. Shekararsa 1173 rabuwansa da duniya. Muhammad bin Ishaq As-Sagani. Idan kaga ya kira sunan malami, to wannan malamin babba ne. Da ya kawo bayanin wannan malami ya ce Muhammad bin Ishaq ya ce wa jami'u ulama'ina, duka malamanmu mu Ahlus sunna, min ahlil Hijaz, waɗanda suke zama a yankin Alhijaz, wa Tihama, da waɗanda suke zama a yankin Makka. Yankin Makka shi ake ce ma yankin Tihama. Wal Yaman, da waɗanda suke zama a yankin Yaman, wal Iraq, da waɗanda suke zama a Iraq, wa Sham, da waɗanda suke zama a Sham, wa Misra, da waɗanda suke zama a Masar. Duk malaman sunna waɗanda suke zama a waɗannan ƙasashe, yusbituna, suna tabbatarwa lillahi ga Allah, suna tabbatar ma Allah azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka, ma asbatahu Allahu li nafsihi, duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Misali kaga ayoyin da muka karanta ɗin nan duk sun tabbatar da cewa Allah yana da fuska, duk waɗannan ayoyi. Wa yabqa wajhu rabbika wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu walillahi al mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah lilladhina yuriduna wajha Allah innama nut'imukum liwajhi Allah illa ibtiga'a wajhi rabbihil a'la.
Waɗannan ayoyi duk sun tabbatar Allah yana da fuska. Shine ya ce to duk malaman sunna da suke zama a waɗancan manyan birane, waɗancan ƙasashe, suna tabbatar ma Allah abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Ma asbatahu Allah li nafsihi. Idan Allah ya tabbatar ma kansa yana da fuska, to malaman sunna suna tabbatar da fuska ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma min gairi tashbihi wajhil khaliqi, ba tare da an kamanta fuskar Allah mahalicci bi wajhi ahadin min al makhluqina, da fuskar wani daga cikin halittun Allah ba. Azza rabbuna wa jalla an shabahil makhluqina. Mahalicinmu ya ɗaukaka, ya buwaya, ya fi ƙarfin ya yi kama da wani abu cikin halittunsa. Azza rabbuna wa jalla an shabahil makhluqina. Allah mahalicinmu ya ɗaukaka, ya fi girman a kamanta shi da wani abu daga cikin halittunsa. Wa jalla an maqalatil mu'attilina, kuma Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin ƙorafi na masu inkarin siffofinsa, waɗanda suke inkarin siffar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kawo ayoyin Alƙur'ani, saboda haka zai kawo hujja kuma ta gefen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ce bayanu zalika min qaulin nabi, bayani da aka samu tabbatar fuska ga Allah Tabaraka wa ta'ala yanda ya zo ta maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisi na 97. أخبرنا أبو عمرو عبد الوهاب أخبرنا والدي أخبرنا عبد الرحمن بن يحيى حدثنا أبو مسعود أخبرنا عبد الرزاق عن معمر بن راشد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه. Ga hadisin Jabir, hadisin Jabir sahabin manzon Allah. Qala Jabir ya ce lamma nazalat, a lokacin da Allah ya saukar da aya ta 65 ta suratul An'am, Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Allah maɗaukaki ya ce ka gaya musu, Allah mai iyawa ne ya aiko azaba ta samanku. Allah mai iya aiko azaba ne ta samanku. Lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, qala an-nabiyyu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'udhu bi wajhika, ina neman tsari da fuskarka ya Allah. Kaga annabi ya nemi tsari, ya nemi tsari da Allah, sai ya nemi tsari da wata siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce fuskarsa. Allah ya saukar da wannan aya, Allah mai iya saukar da azaba ne ta samanku. Ka daga ido ka kalli sama, ba wani rumfa, ba kariya. Abin da ya sa kawai muka zauna lafiya, Allah ne ya bar mu. Shi ne Allah ya saukar da aya nan don ya tuna mana wata ni'ima. Yana iya saukar da azaba ta samanku. Sai annabi ya ce a'udhu bi wajhika, ina neman tsari da fuskarka ya Allah. Aw min tahti arjulikum, ko kuwa ta ƙarƙashin ƙafafunku, nan ma Allah yana iya turo azaba. Baka ganin ƙasashen duniya girgizan ƙasa in ya kama su, su rasa inda za su sa kawunansu, ƙasar ta girgiza, mutane su halaka. Abinda yana faruwa sassan duniya daban-daban. Mu dai nahiyar mu Allah ya kare. To wato Allah yana gaya maka yana iya turo azaba ta sama, yana iya turo azaba ta ƙasa. Lokacin da Allah ya faɗi wannan, ƙala sai annabi ya sake cewa a'udhu bi wajhika, ina neman tsari da fuskarka ya Allah. To sai Allah ya ce aw yalbisakum shi'an, ko Allah wato ya gwamutsa ku ku zamanto sassa, yalbisakum ya rarraba ku, dan kalmar yalbisakum tana zuwa da yufarriqakum, ya rarraba ku shi'an, ku zama ɓangarori, ku zama ƙungiyoyi daban-daban. Saboda rashin haɗin kai shi ma musiba ne, rabuwan kan musulmai fitina ce. To sai annabi a nan Kala sai annabi a nan sallallahu alaihi wasallam ya ce hazihi ahwan, wannan ya fi sauƙi, in ji annabi ce wannan ya fi sauƙi. Da farko Allah ya ce yana iya saukar da azaba, yana iya aiko azaba ta sama, annabi ya nemi tsarin Allah. Yana iya aiko azaba ta ƙasa, annabi ya nemi tsarin Allah. Sai Allah madaukake ya ce ko kuma ya rarraba ku ku zama ɓangarori, ku zamanto wato rababbu masu marasa haɗin kai. Sai manzon Allah ya ce wannan ya fi sauƙi, wato gwamma a samu rabuwar kai na musulmai akan azabar ta zo, don idan azabar ta zo halaka ce, amma idan rabuwan kai ne ba mamaki ka samu tsira. Wata riwayar annabi ya ce haza aisar, wanda ya zo cikin sahihul Bukhari, hadisin na muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari, musamman al-imam Bukhari ya masa babi fassaran aya ta 65 ta suratul an'am, babu qawlihi qul huwal qadiru. Ya zo a kitabul i'tisam, yana sahihul Bukhari. A wannan riwayar annabi ya ce hatani ahwanu aw aisaru, shine hadisi na 4628. Hadisin yana sahihu Muslim, yana al-musnadul Imam Ahmad wa gairuhuma. Wannan hadisin kamar yadda muka karanta hadisin Jabir bin Abdullahi kenan, ba shi kadai ba ne, an samu hadisin nan daga sahabban annabi da yawa. Waɗannan hadisai waɗanda suke nuna cewar lallai Allah ya saukar da wannan lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya nemi tsarin Allah, ya roƙi Allah, a'udhu bi wajhika, ina neman tsari da fuskar ka ya Allah. Kaga annabi ya tabbatar kenan Allah yana da fuska, shi yasa ya kawo hadisin nan. Ayar alqur'ani ta tabbatar Allah yana da fuska, hadisin manzon Allah ya tabbatar Allah maɗaukaki yana da fuska. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya zo da fassaran abin da ya zo cikin hadisin Jabir ɗin nan wanda malamin ne ya kawo. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'autullah an yarfa'a an ummati arba'an, na roƙi Allah ya ɗauke abubuwa guda huɗu daga kan al'ummata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi abubuwa guda huɗu Allah ya ɗauke su, kada su sauka ga al'ummar shi. Farafa'a anhum sintaini, sai Allah ya ɗauke abu biyu kawai. Wa aba an yarfa'a anhum isnataini, kuma Allah ya ƙi ya ɗauke abubuwa guda biyu. Kaga annabi ya roƙi Allah abubuwa guda huɗu, Allah ya karɓi biyu ya ƙi biyu. Allah ya yarda ya ɗauke abubuwa guda biyu ga al'ummarsa, amma abubuwa guda biyu Allah ya ƙi ɗaukewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'autullaha an yarfa'a anhum ar-rajma minas sama'i. Manzon Allah ya ce na roƙi Allah, Allah kar ka saukar da ruwan duwatsu kan al'ummata daga sama. Ai kaga wannan aya tana cewa qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Sai annabi ya ce ya Allah kada ka yi ruwan duwatsu akan al'ummata, na ɗaya. Na biyu, wal khasfa min al ardi, ya Allah ina roƙonka kada ka nutsar da al'ummata a cikin ƙasa. Na uku, wa an yalbisahum shi'a, ya Allah kada ka sa kan al'ummata ya rabu. Na huɗu, la yuzika ba'dahum ba'sa ba'din, Allah kar ka sa a samu lokaci da musulmi zai yaƙi musulmi, musulmi ya kashe musulmi. Kaga abubuwa guda huɗu kenan. Kada a yi ruwan duwatsu, kada ƙasa ta nutsar da al'ummar annabi, kada a samu rabuwan kai. Sannan na huɗu, kar a samu yaƙi faɗa tsakanin musulmi da musulmi ta inda musulmi zai kashe musulmi. Shine sai annabi da kansa ya ce farafa Allahu anhumul khasfa war rajma, Allah ya yadda ya ɗauki azaba guda biyu ga al'ummata, ba za a saukar da ruwan duwatsu daga sama kan al'ummata ba. Na biyu, ba za a samu nutsarwa a nutsar da musulmi saboda wasu ayyuka da suke ba.
Ya amsa biyu, ya ce wa aba an yarfa anhumul ukhrayayn, amma sauran guda biyun Allah ya ki. Saboda ka rabuwan kai tsakanin musulmi ba makawa. Na biyu, faɗa tsakanin musulmi da musulmi ba makawa, kuma kaga suna aukuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana son al'ummar shi sosai, duk abin da zai kawo alkhairi ga al'ummarsa annabi tuntuni ya yi hange, ya roƙi Allah dan kar ma a samu fitina, amma Allah kuma ya riga ya kaddara, saboda haka sai Allah ya datse. Wannan hadisin ingantacce ne, ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a Fathul Bari, mujalla na 6, shafin 583. To wannan hadisin kaga yake fassara wanda hadisin da muka karanta shine hadisin Jabir bin Abdullah, lokacin da Allah ya ce zai iya saukar da azaba ta sama, sai manzon Allah ya ce a'udhu bi wajhika, Allah sai ya yarda cewa a'udhu bi wajhika, Allah sai ya karɓa. Saboda haka zaka ga duk inda aka ce maka ana ruwan duwatsu, to ba dai akan musulmai ba ne, wannan addu'ar manzon Allah ce. Idan aka ce ai Allah ya ce aw min tahati arjulikum, ko Allah ya saukar da ya turo azaba ta ƙarƙashin ƙafafunku, zaka ga akasari inda ake girgizan ƙasa ake abubuwa ba yankin musulmai ba ne akasari, ba wai ba a samu ba. A ko a hadisin manzon Allah akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewa wasu al'ummarsa din za a musu ruwan duwatsun, amma ba wai a matsayin azaba mai aukuwa akai-akai yanda yake faruwa a duniya ba. An samu hadisin Khabbab bin al-Aratti, shi ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma yayi magana wanda ke nuna cewa Annabi ya riga ya roƙi Allah, kuma akasari abin da Annabi ya roƙa Allah ya karɓa, waɗanda Allah bai karɓa ba ɗin shi da kansa Annabi ya faɗa mana. A hadisin Khabbab bin al-Aratti, yana yaƙin Badar ma'a Rasulillah, an tafi yaƙin Badar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu raqaba Rasulullah al-lailata kullaha, yana kulawa da Annabi, sai ga cewar tsawon dare Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah. Ana gobe za a yi yaƙin Badar, wannan daren manzon Allah bai bacci ba, hatta kana ma alfajiri, sai da alfijir ya keto, yana ta kulawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma sallama Rasulullahi min salati, Annabi ya gama sallah, ja'ahu Khabbab, sai Khabbab bin al-Arti ya zo ya same shi, ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ya Rasulullah, laqad sallaita laylata salatan, a wannan dare kayi wata sallah, ma ra'aituka sallaita nahwaha, ban taba gani kayi sallah irin ta ba, ban taba ganin kayi sallah irin ta wannan daren ba, saboda tsawon daren Annabi yake sallah. Sai manzon Allah ya ce ajal, ƙwarai kuwa, inna salatu ragabin wa rahabin, sallah ce ta kwaɗayi kuma sallah ce ta tsoro, in ji manzon Allah. Wato sallah ce da manzon Allah ya yi ta saboda kwaɗayin rahamar Allah, saboda tsoron azabar Allah, saboda washe gari za a yi yaƙi. Shine Annabi ya ce masa sa'altu rabbi azza wa jalla fiha thalatha khisalin, a wannan sallah na roƙi Allah abubuwa guda uku, fa'a'atani isnatayn, ya bani biyu, wa mana'ani wahidatan, amma ya ki ɗaya, ya hana ni ɗaya. Kaga hatta manzon Allah akwai addu'ar da yayi wanda Allah bai karɓa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na roƙi Allah abubuwa guda biyu, guda uku, ya bani biyu, ya hana ni ɗaya. Na farko, sa'altu rabbi azza wa jalla Allah yuhlikana bima ahlaka bihi al-umama qablana. Na ce ya Allah, kada ka halaka mu da irin abin da ka halaka waɗanda suka gabata. Wato duk wani dalilin da ya sa mutanen baya suka halaka, mu ka kare mu. Fa'a'ataniha, sai Allah ya ce na baka. Wato wannan yasa kake gani Allah ya halaka mutanen Annabi Lut saboda laifi guda. Ai liwaɗin ana yi har yanzu ko? Amma me yasa Allah bai halaka ba? Saboda addu'ar manzon Allah. Wancan al'umma da Allah ya halaka ta, Annabi ya ce ya Allah, ni al'umma ta kar ka halaka ta. Wato ko da sun yi irin wannan. Don haka zaka ga fasadin da ake ana yi, Amma halaka bata zo ba. Addu'a ce ta Annabi Muhammad. Saboda haka yasa hatta mutumin banza yana cin ribar manzon Allah bai ma sani ba. Domin inda a zamanin da ne, take Allah yana halaka bawa. Ya ce na biyu, wasu altu rabbi azza wa jalla, na roƙi Allah, Allah yuzhira alaina aduwan min garina. Allah kada ka ba wa maƙiyinmu nasara a kanmu, kar ka ba ma kafiri nasara a kan musulmi. Fa'a'atani ha, sai ya bani. Wasu altu rabbi, na uku, na roƙi Allah, Allah yalbisana shi'an, Allah kar ka rarraba mu mu zama ɓangarori, mu zama ƙungiyoyi daban-daban, kawunan mu su rabu. Famana'ani ha, sai Allah ya hana ni. Annabi ya roƙi Allah kada kan musulmi ya rabu, Allah sai ya ce bai yarda ba. Hadisin yana Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 637. Na uku shine Sauban. Hadisin Sauban shi ma ya zo da bayani kamar fassaran da Jabir ya kawo na wannan aya ta Suratul An'am. Inna Allaha zawali masharikal ardi wa magharibaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya naɗe min duniya, Allah ya matse duniya ya naɗe ta gabas da yamma, sai da annabi ya ga iya inda musulunci zai isa ta gabas, ya ga iya inda musulunci zai isa ta yamma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙe al'amura ga Annabi Muhammad, ya nuna mar iya inda musulunci zai isa ta gabas da kuma yamma. Manzon Allah ya faɗi wannan yana cikin mu'ujizozin Annabi Muhammad. In ka dubi sharhin wannan hadisin, malaman hadisi sun ce wannan mu'ujiza ce ga manzon Allah. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi da yake bayani, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya ce gabas da yamma, bai ce kudu da arewa ba. Sai ya tabbata inda kafirci yake a duniya kudu ne da arewa, inda musulunci yake a duniya gabas ne da yamma. Wannan hikimar Allah ne. Sai manzon Allah ya ce wa sayablugu mulku ummati ma zuwiya li minha. Manzon Allah ya ce duk inda aka nade aka nuna min, to mulkin al'umma ta sai ya isa wannan gurin. A cikin hadisin, hadisin yana da ɗan tsawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inni sa'altu rabbi, na roƙi Allah, Allah yuhlika ummati bi sanatin amma, kada Allah ya halaka al'ummata da fari, fari mai game kowa da komai a ce duk an mutu. So in ka lura kowane sahabi ya ruwaito addu'o'in, zaka ga akwai bambanci tsakanin wannan addu'an da wancan. Zaka samu Allah ya karɓi wannan a wancan kuma yaki. Wannan riwaya ta Sauban, Annabi ya roƙi Allah kada a saukar da fari, fari da zai hallaka musulmai gaba ɗaya. Wa Allah yusallitu alaihim aduwwan min ghairi anfusihim. Na roƙi Allah kada Allah ya ɗora maƙiyin musulmi a kansu, shine yusallitu alaihim min gairi anfusihim, min gairi anfusihim. Kaga ya nuna cewa sai dai idan musulmi ne zai cutar da ɗan uwansa musulmi. Wa Allah yalbisahum shi'an, kuma kada Allah ya rarraba kawunan musulmai. Wa yudhiqa ba'dhum ba'sa ba'din, Allah ya ɗanɗana masashi wato azabar sashi, kada a wayi gari musulmi yana kashe musulmi. Faƙala, sai Allah ya ce ya Muhammad, inni idza qadaytu qada'an. Allah ya ce ya kai Muhammad, ni fa idan na hukunta wani hukunci fa innahu la yuraddu. Allah ya ce ma Annabi idan na yi hukunci, wannan hukuncin ba a mai da shi. To kaga Allah ya riga ya hukunta kenan. Wa inni a'taituka, amma abubuwan da ka roƙa na baka wasu, li ummatika, dalilin addu'arka na yi ma al'ummaka kyauta. Allah uhlikahum bi sanatin amma, ba zan halaka su da fari wanda zai game kowa da komai a ce an halaka ba, sai dai ka samu an yi farin wani yanki banda wani yanki. Wa Allah usallitu alaihim aduwan min gairihim, kuma ba zan ba ma maƙiyinsu iko a kansu ba. Yastabihu baydatahum wala wujtama alaihim man bi aqtariha. Allah ya ce ko da duk duniya za a yi taron dangi akan musulmi, kafiri ba zai iya nasara akan musulmi ba. Wannan Allah da kansa ya alkawari.
A wata riwayar ya ce aw min baini aqtariha. To sai Allah ya kawo sharadi, ya ce hatta ya kuna ba a haɗu a yaƙi kafiran nan su yi nasara, ba zai taɓa yiwa ba. To amma za ka samu musulman sun haɗu da kafirai ne su yaƙi wasu musulmai. To abin da Allah ya faɗa ya ce in hakan ne kuma to wannan kaga musulmi shi ya ba da dama. Hadisin yana Sahihu Muslim, musamman ya masa babi, babu halaki hadhihi al-umma ba'dihim bi ba'd. Hadisi na 2889, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3207. To la shakka akwai addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi Allah bai karɓa ba. Me dalili? Saboda Allah ya riga ya hukunta, yayi kaddara. Iza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu. Hadisi na gaba. Wa akhbarana Abu Amrin akhbarana walidi akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim أخبرنا أحمد بن الحسن بن عتبة حدثنا القاسم بن الليثي حدثنا محمد بن عثمان بن أبي صفوان حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي عن محمد بن إسحاق عن هشام بن عروة بن الزبير عن أبيه بابان شيني عروة بن الزبير عن عبد الله بن جعفر، عبد الله بن جعفر وان سيدنا علي، يارون وان سيدنا علي شيني جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يبعد الأباري أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا يوم خرج إلى الطائف. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Ta'if, wannan ya auku kafin Annabi ya hijira daga Makka ya koma Madina. Faƙala fihi, lokacin da Annabi yake dawowa daga Ta'if ya yi wata addu'a: Allahumma inni a'udhu bi nuri wajhika, ya Allah ina neman tsari da hasken fuskarka. Kaga wannan hadisin ya tabbatar, ya zo da kalmar fuska, Annabi ya tabbatar Allah yana da fuska, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da hasken fuskar Allah, alladhi adaa'at lahu samawatu, wanda dalilinsa ne sammai suka samu haske, dalilin hasken fuskar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo a cikin Asiratu Nabawiyya na Ibn Hisham, a juz'i na farko shafin 421. An Abdullah bin Ja'far qala, hadisin ya zo da ɗan tsayi sai ya datse. Lamma tuwfiya Abu Talibin, shi abin da Abdullah bin Ja'far ya faɗa, lokacin da Abu Talib ya rasu, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da kariya ga manzon Allah. Lokacin da ya rasu, kharaja an-nabiyyu mashiyan ala qadamaihi ila ta'ifi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka. Zaman Makka ya masa wahala saboda tsanantawa da ake wajen cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka ya tafi Ta'if akan kafafunsa. Fada'ahum ila Allah, ya kira mutanen Ta'ifa zuwa ga Allah. Falam yujibuhu, ba su bashi amsa ba, ba su amsa mishi ba. Fa'ata dhilli shajaratin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ga inuwar wata bishiya. Fa salla raka'ataini, Annabi ya salla raka'a biyu. Sun maƙala, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan addu'a. Addu'ar ce ya gutsuro kaɗan ya saka a cikin littafin nan. Addu'ar ita ce: Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati, ya Allah gare ka nake kukar raunin ƙarfina, ina koka rauni na gare ka, wato ba na koka rauni na ga kowa face kai. Kamar Annabi yana cewa ya Allah na samu rauni, saboda ai mutuwar Abu Talib yana ba shi kariya, yanzu ya rasu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu rauni, don haka yasa ya tafi Ta'if, ko zai samu ƙarfafawa ga mutanen Ta'ifa da yake danginsu ne. Ya ce ya Allah gare ka nake koka rauni na, wa ƙillata hilati, da kuma ƙarancin dabara na, dabara ta ta ƙare. Kamar kai ne ka ce dabara ta ta ƙare. To ya Allah ina koka ƙarancin dabara na gare ka, wa hawani alan nasi, da rashin kima ta ga mutane. Saboda Annabi ya tafi Ta'ifa ya kira su, sun sa yara da bayi an yi ta jifar manzon Allah, an wulaƙanta shi.
Kaga annabi kenan ba shi da kima. Shine manzon Allah yake cewa gare ka nake koka, wato rashin kima ta ga mutane. Anta rabbul mustad'afin, kai ne mai kulawa da masu rauni, wanda duk ya zamanto ya gaza babu gatan shi in ba kai ba, ba shi da wata gata in ba kai ba. Wa anta rabbi, kuma kai ne mahalicci na, kai ne mai kulawa da al'amurana. Ila man takiluni, ga wa kabarni ya Allah? Ila ba'idin yatajahamuni, shin ka banni ga wanda ke nesa ya murtike fuskarsa gare ni? Am ila aduwwin mallaktahu amri, ko maƙiyi wanda ka bashi al'amarina, ka danka mishi al'amarina? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, in dai baka fushi da ni to ni dai ban damu ba ya Allah. Walakin na afiyataka hiya awsa'u li, duk da haka wato sauƙinka ɗin nan ita ce na fi so, na fi son sauƙinka akan tsanani. Kamar annabi yana cewa Allah ka sauwaƙe min don sauƙin shi yafi. Haddai a ƙarshe yake cewa a'uzu bi nuri wajhika, shine a ƙarshen addu'ar ya kawo wannan. Ya Allah, ina neman tsari da hasken fuskarka, alladhi ashraqat lahu zulumatu, wanda dufai suke samun haske ta dalilin shi. Wa saluha alaihi amru dunya wal akhirah, a dalilinsa al'amuran duniya da lahira suka inganta. An ya hulla alayya ghadabaka, ina neman tsari kada fushinka ya sauko kaina, aw yunzila bi sukhtuka, ko tunzurinka ya sauka a kaina. Lakal utuba, komawa ta tana gare ka, hatta tarda, har sai ka yarda da ni. Wala haula wala quwwata illa bika, babu dabara babu ƙarfi da ke taimako na face yana gare ka ya Allah. To wannan ita ce addu'ar manzon Allah, kuma addu'ar nan da yawa mutane sun santa, amma addu'ar tana da rauni, hadisin gaba ɗaya yana da rauni. Yana silsilatu da'ifa, hadisi na 2933, da kuma da'iful jami'i sagir, hadisi na 1182. Hadisin yana da rauni. Yana kitabu tarikh na al-imam tabari, yana al-mujamul kabir, yana kitabul ahadith al-mukhtara na adiya'ul maqdisi. Amma zaka ga manyan malamai suna kawo wannan addu'a a littafansu, manyan malamai kamar Ibn Taymiyya, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda za a gan shi a Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 184. Musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, littafansa da yawa yana ba da misali da wannan addu'ar ta manzon Allah, yana kafa shaida da ita akan cewa ash-shakwa ila Allah la tunafi sabra, dan ka kai kukanka ga Allah baya hana a samu haƙuri a tare da kai, wanda ya yi magana a kai a littafansa da yawa. Amma hadisin addu'ar bata inganta ba, hadisin shi kansa bai inganta ba. Shi malamin ya kawo hadisin nan don ya kafa hujja da cewar annabi ya nemi tsari da hasken fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗannan duka ayoyi ne da kuma hadisai waɗanda suke tabbatar da samuwar fuska ga Allah, ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. To bayan ya tabbatar da cewa babu shakka Allah Maɗaukaki yana da fuska, wannan ya zo cikin Alƙur'ani, ya zo ta hadisin manzon Allah, ya tabbatar mana wannan ita ce fahimtar malaman sunna gabas da yamma, kudu da arewa, duk duniya. Ya kawo misali da bayanin magabata waɗanda suka tabbatar wannan ita ce aƙidar sahabban Annabi Muhammad, ita ce aƙidar as-salafus salih. To sannan sai ya kawo hujja da take tabbatar da shamakin Allah Tabaraka wa ta'ala, alhijab. Shi ake ce ma alhijab. Hujja ta farko wanda ya zo cikin hadisi na 99: wa akhbarana Abu Amrin akhbarana walidi akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Ibrahim wa Muhammad bin Muhammad bin Yunus, malamai biyu, kala suka ce haddathana Usaid bin Asimin, haddathana Al-Husayn bin Hafsin, haddathana Sufyan an al-A'mash an Amr bin Murrata an Abi Ubaid bin Abdullah bin Mas'ud. Abu Ubaida bin Abdullah bin Mas'ud, yaron Abdullah bin Mas'ud, ya ruwaito hadisin ba daga mahaifin shi Abdullah bin Mas'ud ba, sai ya ruwaito hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari, da shi ma sahabin manzon Allah ne.
Radiyallahu anhu qala, Abu Musa al-Ash'ari ya ce, qama Rasulullahi fina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsayuwa bi arba'in, da kalmomi guda huɗu a gare mu. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yanamu, lallai Allah baya barci, wala yanbaghi lahu an yanama, kuma bai kamata ma Allah yayi bacci ba. Yarfa'ul qista wa yakhfaduhu, yana daga rabo kuma yana sauke shi. Menene alqistu? Rabo. Rabo a nan ya samu fassara daban-daban na malamai, kamar misali a sharhun Nawawi ala Sahih Muslim, kila almuradu bil qisti ar-rizqu alladhi huwa qistu kulli makhluqin, wato arziki wanda Allah yake raba ma halittunsa, aikin Allah ne. Yau ka samu, gobe ka rasa, ba dabararka bace, ba ƙarfinka ba ne, ba iyawarka ba ne, tsarin Allah ne. Shine ma'anan yarfa'ul qista wa yakhfaduhu. Allah yana ɗaga rabo kuma yana saukewa. Wata rana sai kaga an tila ma wani arziki, wata rana kuma sai a karɓa arzikin gaba ɗaya. Ba dabarar shi bace, aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Saboda haka kullu makhluqin, kowace halittar Allah, a kowace rana Allah ke rabon arziki gare ta. Yakhfiduhu fa yuqattiruhu wa yarfa'uhu fa yuwassi'uhu. Ko dai Allah ya karɓa arzikin, mutum ya shiga kunci, kayi kayi ka samu dukiyar abin ya gagara, ko Allah ya sauwaƙe maka dukiyar sai kaga tana zuwa baka ma nema ba. Wannan hikima ce ta Allah, mutum baya iya yin sa. Yana daga cikin wato dalilai na ƙarfin imanin bawa, saboda ba kowa ke yarda Allah ke rabon arziki ba. Mutane da yawa, hatta musulmi, yakan ɗauka dabararsa ke bashi, ba Allah ba ne. Da yawa musulmai tauhidinsu yana da rauni ta wannan gefe. Shi gani yake ƙarfin sana'ar shi ke bashi, wani kuma yana ganin iliminsa ne ya bashi, wani yana ganin wato tallafin wani ne ya bashi. Mutum ɗaɗɗaya ne yake mai da al'amarin arziki ga Allah. Kuma wallahi babu mai bayarwa in ba Allah ba, babu wanda ke bayarwa sai Allah. Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa. Shi yasa Annabi ya ce yarfa'ul qista wa yakhfaduhu, Allah ke ɗaga rabo kuma Allah ke saukewa. Wato kamar Annabi yana cewa Allah da yake ɗaga rabo na arziki ya sauke a kullum, ya za a yi bacci? Shi yasa manzon Allah ya ce la yanbaghi lahu an yanama, bai kamata ya bacci ba. Kuma ba mutane kaɗai ba, hatta ƙwari da dabbobi da tsuntsaye. In kaga wata dabban sai ka yi tunani ya ake take samun abinci, amma Allah bai manta ta ba. Babu wata halittar Allah da ba ta samun rabo na arzikinta a kullum, saboda ajiyar Allah ne. Yurfa'u ilaihi amalul laili qabla nahari, ana ɗaukaka ayyukan dare a kai ma Allah kafin a kai masa ayyukan yini. Wa amalun nahari qabla laili, kuma ana ɗaukaka ayyukan yini a kai masa kafin dare. Ce wannan aikin mala'iku ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hijabuhun naru, shamakin Allah wuta ce. A riwaya ta biyu ya ce annuru. Saboda haka kalmar ta zo da riwaya kashi biyu. Shi yasa a nan ya ce hijabuhu annaru au annuru. Hadisin ya zo da lafuzza guda biyu ɗin nan. Shamakin Allah wuta ce, ko kuma ya ce shamakin Allah haske ne. Kun ga ya tabbatar kenan Allah yana da shamaki. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da shamaki. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mana bayani akan wannan shamakin na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law kashafaha, a wani lafazi ya ce law kashafahu, da zai kawar da wannan shamaki, da zai yaye wannan shamaki wanda yake tsakanin zatin Allah da halittu. Manzon Allah ya ce la'aharaqat subuhatu wajhihi, da ƙyallin fuskar Allah ya babbake kulla shay'in, dukkan wani abu, adrakahu basaruhu, wanda ganin Allah ya cin masa.
Kyallin fuskar Allah zai babbake duk wani abin da ganin Allah ya cin mishi. Inda za a kawar da wannan shamaki, halittun Allah gaba ɗaya za su halaka, in ji manzon Allah. A wata riwayar ya ce man taha ilaihi basaruhu min khalqihi, duk halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ganinsa ya isa gare ta, duk wata halittar da ganin Allah ya isa gare ta, wannan halittar za ta babbake. Hadisin yana Sahihu Muslim, musamman al-Imam Muslim ya masa babi inna Allah la yanamu, hadisi na 178. To kaga wannan hadisi ya tabbatar Allah subhanahu wa ta'ala yana da shamaki. Shamakin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lafuzza guda biyu wuta ce, lafazi na biyu haske ne, wanda duka sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك. النبي صلى الله عليه وسلم ya tabbatar da cewa Allah Maɗaukaki yana da shamaki, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan shamaki wuta ce. Lafazi na biyu ya ce haske ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hikimar wannan shamaki, wanda ya zo cikin bayanin masana hadisi, malaman da suka yi sharhi game da wannan hadisin, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, kamar al-Imam al-Qurtubi Abul Abbas, shekararsa 787 da rasuwa, a littafinsa Sharhu Sahihi Muslim al-Mufhim lima ashkala min talkhisi kitabi Muslim, a juz'i na farko shafin 411. Al-Imam al-Qurtubi ya ce ma'anar kalam, abin da maganar manzon Allah take mana ishara da shi, anna Allah ta'ala law kashafa an khalqihi, me yake hana mu ga Allah a yau? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu amsa, abin da ke hana mutane su ga Allah shine wannan shamaki. Ma mana'ahum min ru'yatihi fi dunya, Allah ya hana halittunsa su iya ganin shi a nan duniya. Me dalili? Lama ataqu ru'yatahu, dan halittar ba za ta iya ɗauka ba. Duk halittun Allah ba masu iya ɗaukan ganin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu mai iyawa. Wala halaku min indi akhirihim. Abinda manzon Allah yake gaya mana a nan shine, inda a ce Allah zai kawar da wannan shamaki, shamakin da ke hana ɗan adam ya ga Allah, da dai Allah zai kawar da shi, manzon Allah ya ce dukkan halittun Allah za su halaka gaba ɗayansu, babu halittar Allah da za ta rage. Shine al-Imam Qurtubi sai ya ba da misali da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa lokacin da Allah ya magana da shi, ai Annabi Musa ya so a ce ya ga Allah. Allah ka bani dama in ganka. Sai Allah ya ce lan tarani, baka iya gani na. To amma ka san dan adam da kosawa, shi dan adam yakan so a ce abin da ya nema ya gani. Shine Allah ya ce to ga dai dutse ka gani, in dutsen nan ya tabbata inda yake to zaka iya gani na kenan. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Lokacin da Allah ya kuranya haske ma wannan dutse, dutsen ya niƙe, ƙararsa ya sa Annabi Musa ya faɗi ya suma. Ƙararsa Annabi Musa ya suma. Lokacin da Annabi Musa ya tashi ya gane ya yi kuskure, ya ce Allah ka yafe min. Akwai shamaki da Allah Maɗaukaki ya sa tsakaninsa da halittu. Wa yufidu anna tarkiba hadha al-khalq, shine al-Imam al-Qurtubi ya ce to wannan hadisin abin da yake karantar da mu, halittun da Allah ya yi a nan duniya ya yi su ne da rauni, yani ba'afuhum fi hadhihi dar, saboda raunin halittar mutum a nan duniyan, la yahtamilu ru'yatallahi fiha, halittarka tana da rauni, ba za ta iya ganin zatin Allah ba, ba ta kai ba. Fa'iza an sha'ahumullahu lil baqa'i, ita duniya dama Allah ya yi ta ne saboda za ta ƙare, duk abin da ka gani a duniya. Shi yasa Allah ya ce kullu man alaiha fan, komi ka gani a duniyan nan Allah ya tsara shi don ya ƙare, komi ne, ko da ƙarfe ne.
Yau da gobe zaka ga ƙarfe kansa yana tsatsa, saboda Allah bai yadda a duniyar nan a samu abin da zai tabbata ba. So amma ita lahira fa, ita ce ake kira annashatul ukhra, wata kirkira ce ta musamman. Wannan kirkira ta lahira an yi ta ne lil baqa'i, saboda dan adam zai tabbata, in ma ya tabbata a gidan aljanna ko ya tabbata a wuta. Allah ka tsare mu. Saboda ka halittar lahira daban ce. Wannan dalilin yasa idan an tashi a lahira, hamalu zalika, sai mutane su iya ganin Allah. Mutane za su iya ganin Allah, amma ba kowa ba, duk da haka banda kafirai. Kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubuna. Allah ya ce hatta a ranar kiyama wannan shamaki tana nan ga kafirai, ba za su ga Allah ba. Saboda ganin Allah ni'ima ce. Allah ka samu na cikin masu samu. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam al-Qurtubi. Saboda haka halittu da Allah ya yi su a duniya suna da rauni. Raunin halittun duniya da Allah Maɗaukaki ya tsara halittar duniya, tunda ya sa halittar tana ƙarewa, to sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa shamaki tsakanin zatinsa da kuma halittunsa. Wannan abu ne da ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da ka gani sharhin malaman hadisi daban-daban suna tabbatar da wannan. Saboda haka mun samu hujja ta farko wanda take tabbatar da samuwar shamaki. Shamaki shine abin da ya hana ɗan adam ya ga Allah. Akwai shamaki tsakanin zatin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma halittunsa. Wannan yasa al-Usaimin a littafin Liqa'atul Babil Maftuh, yana mujalla na 3, shafi na 418, ya ce faru'yatullahi fi dunya halal yaqaba la yumkin. Mutum kiri-kiri ya ce ya ga Allah a nan duniyan, wannan ƙarya ce, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. La yumkin. Hatta nabiya, har shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lailatul mi'raj, a daren da ya samu tafiya sama, lam yara rabbahu, annabi bai ga Allah ba. Ya ce wa kad su'ila hal ra'aita rabbaka, an tambayi manzon Allah, shin ka ga Allah? Sai manzon Allah ya ce ra'aitu nuran, na ga haske. Ai wannan shamakin haske ne. Wata riwayar ya ce nurun anna urahu, haske ne, ta ya za in gan shi, ta ya zan gan shi? Ya'ani bainahu baini wa bainahu hujubun azima minan nuri. Al-Usaimin ya ce na samu kusantar Allah, in ji Annabi Muhammad, na samu kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, amma duk da haka a tsakanina da zatin Allah akwai shamaki ba ɗaya ba, hujubun, manya-manyan shamaki na haske masu yawa. Kuma wannan ya zo cikin hadisi da muka karanta ɗin nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hijabuhu an-nur, shamaki na Allah haske ne. Kaga an samu hujja guda wanda ta tabbatar da samuwar shamaki ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan dalili na biyu wanda yake tabbatar da akwai shamakin nan shine hadisin Suhaibu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Suhaibu shi ma yana Sahihu Muslim, shine zo da bayanin yadda za a ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ka samu ne. Lokacin da masu shiga aljanna suka shiga aljanna, yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka zai yi tambaya, turiduna shay'an azidukum, kuna son wani abu in ƙara muku? Ana tambayan yan aljanna kenan. Fa yaquluna, za su ce alam tubayyid wujuhana, ya Allah, ashe baka sa mun tashi a filin hisabi fuskokinmu sun yi farare ba? Saboda ka tashi da farar fuska a filin hisabi alamar tsira ce. Ka tashi da farar fuska, domin wanda duk ya tashi da bakar fuska alaman ya taɓe. Kai ka tashi da farar fuska a filin hisabi, wannan albishir ne. Suka ce to Allah, ka sa mun tsaya a filin hisabi da fararen fuskoki, muka yi ta farin ciki saboda mun san mun tsira. Alam tudkhilna aljanna, ashe baka shigar da mu aljanna ba? Kaga ita ma babban kyauta ce. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wanda aka ce shiga aljanna, an kakkaɓe ka daga shiga wuta, ai ka tsira.
Wa tunajjina minan nari, kuma ka tseratar da mu daga wuta. Yan aljanna suke cewa yanzu bayan waɗannan akwai wata kyautar da za a yi wa mutum? Shine sai manzon Allah ya ce fayakshiful hijaba, fayakshiful hijaba. Yaushe za a kawar da wannan shamaki? Sai lokacin da aka shiga gidan aljanna. Idan mutane sun shiga aljanna, Allah zai kawar da wannan shamaki wanda yake hana ɗan adam ya ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai manzon Allah ya ce fama u'tu shay'an, ba a ba su kyautar wani abu ba, ahabba ilaihim, wanda suka fi son shi, minan nazari ila rabbihim azza wa jalla, fiye da kallon wato Allah mahaliccinsu. Ka duba dai aljanna ce an riga an shiga, ni'ima ta kai ni'ima makura, amma 'yan aljanna idan suka ga Allah, ni'imar ganin Allah ta fi aljannar daɗi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne sai ya karanta lillazina ahsanul husna wa ziyada. Hadisin yana sahihu Muslim, hadisin 181. Kaga wannan hadisi na Suhaibu ya tabbatar da akwai shamaki. Wannan shamaki yaushe ne Allah zai kau da shi? Sai lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna. To na uku, dalili na uku shine hadisin Abu Musa. Akwai riwaya ta biyu ta hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jannatani min fiddatin, akwai gidajen aljanna guda biyu na azurfa ne, aniyatuhuma wa ma fihima, duk abin da ke cikin gidan aljanna na azurfa ne. Wa jannatani min zahabin, akwai gidajen aljanna guda biyu na zinari ne, aniyatuhuma wa ma fihima, haka su ma duk abin da ke cikin aljannan wato na zinari ne. Sai manzon Allah ya ce wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim, babu abin da ke tsakanin mutane a gidan aljanna da kuma damar su kalli Allah mahaliccinsu, yanzuru su kalla. Babu abin da ke tsakanin 'yan aljanna da kallon Allah illa rida'ul kibri. Kaga hijabin ne Allah Tabaraka wa ta'ala annabi ya kira shi da rida'ul kibri, wato shamaki na ƙasaita, ala wajhihi, wanda ke fuskar Allah, fi jannati adnin, a gidan aljanna. Hadisin nan muttafaqun alai, yana sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala wujuhun yawma idhin nadira, da kuma sahihu Muslim, babu isbati ru'yatul mu'minina fil akhirati rabbahum subhanahu wa ta'ala. Babu abin da ke tsakanin yan aljanna su ga Allah illa rida'ul kibri, face shamaki. Wannan shamaki na ƙasaita shine aka kira shi da rida'u, kamar mayafi na ƙasaita. Yana cikin bayanin Muhammad bin Ali Almaziri, ana ce masa Almaziri, ya rasu shekara 907 da suka wuce. Ibn Hajar ya kawo fassararsa a cikin Fathul Bari, mujallar na 13, shafi na 441. Ista'ara li azimi sultanillahi wa kibriyaihi wa azamatihi wa haibatihi wa jalalihi almani'i idraka absaril basar. Me ya hana mutane su iya ganin Allah a duniya? Ma'a da'fiha lidhalika, saboda rauni na halittar mutane a nan duniya ba su iya ganin Allah ba. Me ya hana su? Sai aka yi aron kalmar mayafi. Lizalika rida'ul kibri, rida'ul kibri, ista'ara kalimata, sai aka ɗauko wancan kalma mayafi na ƙasaita. Fa'iza sha'a taqwiyata absarihim wa qulubihim, idan Allah yana so ya ƙarfafa ganin mutane da zukatan mutane, sai lokacin da Allah ya canza ƙirar ɗan adam. Ƙirar ka a yau tana da rauni, saboda haka sai Allah ya ƙyale ka, ba za ka iya ganin sa ba. Amma a lahira Allah zai canza ƙirar, ganin ka daban ne, ba irin na yau ba, zuciyarka ma daban ce. Fa idza sha'a taqwiyata absarihim wa qulubihim, lokacin da Allah ya ƙarfafa ganin mutane da zukatan mutane, kashafa anhum hijaba haibatihi, a wannan rana sai Allah ya kawar da wannan shamaki, wa mawani a azamatihi, a wannan rana abin da ke hana ka ganin Allah za a kau da shi. Saboda haka yasa Allah yake cewa basaruka al-yawma hadid, hatta ganin dan adam a ranar kiyama daban ce, tunanin dan adam a kiyama daban ne.
Wannan ya zo cikin littafin Hadil Arwah na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda shi ma hadisin yake gwada cewa aljanna iri biyu ce. Ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, adadul jannati wa annaha naw'ani. Ita aljanna kala iri biyu ce, akwai aljanna ta azurfa, akwai aljanna ta zinari, wanda ma Alqur'ani ya tabbatar da haka. A Suratul Rahman Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatani. Wanda ya ji tsoron tsayuwarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala zai samu gidajen aljanna guda biyu. To sai dalili na huɗu wanda ke tabbatar da akwai shamaki. Wannan aya ce ta Alqur'ani, na Suratu Shura aya ta 51. Wannan aya ta tabbatar da akwai shamaki tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala, tsakanin zatin Allah da halittunsa. Allah maɗaukaki ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahya. Babu wani ɗan adam da zai yiwu Allah ya yi magana da shi sai dai ta hanyar wahayi. Aw min wara'i hijabin, ko Allah ya yi magana da shi ta bayan shamaki. Aw yursila rasulan, ko Allah ya aiko ɗan saƙo, fayuhiya bi iznihi ma yasha'u, wannan ɗan saƙon ya yi wahayi ga wannan manzo, wahayin abin da Allah ya nufin a isar da shi. Innahu aliyun Hakim, lalle shi Allah maɗaukaki ne, Allah mai hikima ne. Wannan aya ta tabbatar da ba zai taɓa yiwuwa Allah ya magana da wani ba sai ta waɗannan hanyoyi kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da farko min wara'i hijab, ta bayan shamaki. Su kaga akwai shamaki kenan. Ayar Alƙur'ani ta tabbatar da wannan shamaki, hadisan manzon Allah sun tabbatar akwai shamaki tsakanin zatin Allah da halittunsa. Allah baya magana da wani ɗan adam. Ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan. Idan Allah ya magana da mutum to wahayi ne. Aw min wara'i hijabin, ko ta bayan shamaki, ko kuma Allah ya turo mala'ika, kamar yadda ake turo mala'ika Jibril ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rikida ya zama mutum, ya zo su yi magana ya koma. Ko ko Allah ya yi wahayi ga Annabi ta zuciyarsa kawai, ko ko Allah ya yi magana da mutum amma maganar za ta zama a bayan shamaki. To sai aka samu hadisin Jabir bin Abdullah, wanda wani hadisin ya tabbatar ya ƙarfafa fassarar ita wannan aya. Jabir ya ce laqiya ni Rasulullah, bayan an gama yaƙin Uhudu, Jabir mahaifinsa ya rasu, yana cikin waɗanda suka yi shahada, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce ranan laqiya ni Rasulullah, sai ga manzon Allah ya haɗu da ni. Faƙala li, sai ya ce min ya Jabir, mali araka munkasira, ya aka yi na ganka kamar hankalinka a tashe? Sai na ce ya Rasulallah, istushhida abi, babana ya yi shahada. Kutila yawma Uhudin, an kashe shi a ranar yaƙin Uhudu. Wata raka iyalan wa daina, ya bar iyali kuma ya bar iyalai kuma ya bar basussuka, ya bar yara mata da yawa, ya bar kuma basussuka, ana bin shi bashi da yawa. Shi yasa hankalin Jabir ya tashi. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala ubashiruka bima laqiya Allah bihi abaka, bima laqiya Allah bihi abaka, kana so in maka albishir irin haduwar da Allah ya yi da babanka? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kala sai Jabir ya ce qultu bala ya Rasulullah, ina so in ji. Sai manzon Allah ya bashi labari irin haduwar da Allah ya yi da baban Jabir. Sai manzon Allah ya ce ma kallama Allahu ahadun qatta, ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijab. Allah bai taɓa yin magana da wani ba sai a bayan shamaki, bai taɓa yi ba, in ji Annabi. Ma kallama Allahu ahadan, kaga hatta annabawa kenan, har annabawa Allah bai taɓa magana da wani ba qattu illa min wara'i hijabin, sai ta bayan shamaki. Wa ahya abaka, amma Allah sai ya rayar da babanka. Allah ya rayar da babanka wa kallamahu kifaha, kuma Allah ya yi magana da shi kai tsaye, in ji manzon Allah. Saboda haka yasa falalar Allah ba ta takaita ga wani.
Allah yana iya kyauta ga wani wanda ba annabin Allah ba, a ba shi abin da ba a ba mu annabi ba. Mahaifin Jabir ba annabin Allah ba ne, amma Allah ya masa wata falalar da ba mu samu bayanin an yi ma wani irinta ba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ma kallama Allahu ahadan qattu illa min wara'i hijab. Baban Jabir Allah ya raya shi, ahyahu wa kallamahu kifahan. Allah ya rayar da mahaifin Jabir, ya yi magana da shi kai tsaye. Idan aka ce kifahan, ana nufin muwajahatan. Allah ya yi magana da mahaifin Jabir, wato muwajahatan bi ma'ana kai tsaye, laisa bainahuma hijabun. Idan aka ce kai tsaye, babu shamaki tsakaninsu, babu shamaki tsakanin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala da mahaifin Jabir. Wala rasulun, babu manzo, babu wani mala'ika, babu ɗan saƙo, babu shamaki. Allah ya yi magana da mahaifin Jabir, kuma sai annabi ya faɗa mana ma irin magana da suka yi. Faƙala, sai ya ce masa, ya abdi, ya kai bawa na, bayan Allah ya tada mahaifin Jabir kenan, tamanna alayya u'tika, ya ce ya kai bawa na, kai fatar wani abu zan baka, ko menene kai fata? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kai fatar wani abu, in kai fatan zan baka. To sai baban Jabir ya ce, ya rabbi, fata na ita ce tuhuyini, ka sake raya ni, ka dawo da ni duniya, fa uqtala fi kasaniyatan, ka sake mai da ni duniya a sake kashe ni karo na biyu saboda kai. Ka ji fatar mahaifin Jabir. To ya yi fatan abin da ba zai yi ba ai. Qala rabbu azza wa jalla, shine sai Allah maɗaukaki ya ce, innahu qad sabaqa minni annahum ilaiha la yurja'un. Na riga na yi alkawari, wanda duk ya bar duniya ba zai koma ba. In ji Allah, na riga na yi alkawari, wanda duk ya bar duniya ba zai koma ba. Wannan alkawari shi zai hana. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3010. Akwai riwaya da ta zo yake cewa lokacin da Allah ya gaya mishi haka, abin da kai fatan nan ba wanda za ka samu ba ne, saboda ya saba ma alkawari da na yi, duk wanda ya mutu ba a mai da shi duniya. Ba don wannan alkawari ba da an dawo da kai. To shine sai mahaifin Jabir ya ce, rabbi fa ablig man wara'i, tunda dai na tabbata ba za a mai da ni ba, to ka isar da wannan karamci, wannan falala, wannan kyauta, wannan ɗaukaka da ka bani, ka isar da shi ga waɗanda ke baya. Fa anzalallahu, shine sai Allah ya saukar da aya ya sa ta a cikin Alƙur'ani, ana karanta ta har zuwa tashin kiyama. Ita ce aya ta 169 zuwa aya ta 171. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wannan yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 158 da kuma hadisi na 2276. Wato sai Allah ya ɗauki fatar mahaifin Jabir sai ya saka ta cikin Alƙur'ani, saboda ka sani duk mutumin da ya mutuwar shahada bai yi mummunar mutuwa ba. Allah ya ce, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku yi tsammanin waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne, bal ahya'un, Allah ya ce rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna, a wajen Allah ana ba su abinci. Rayuwar ba irin tamu bace, amma Allah ya kawar da mu riƙa tunanin ma matattu ne. Sai Allah ya ce farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki da irin abin da Allah ya ba su na falalashi. Kai za ka ɗauka wanda ya mutu ai rayuwar da yake ciki bata kai na duniya ba. Sai Allah ya ce ina, ni'imar da Allah ya ba su tahi duniyar daɗi. Yastabshiruna wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, har ma suna albishir ga waɗanda ba su yi irin wannan mutuwar ba, min khalfihim, waɗanda ke baya kenan. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, suna cewa kada su ji tsoro, kada su yi bakin ciki. Kada ka ji tsoron mutuwar shahada, kar ka yi bakin ciki idan ka yi mutuwar shahada. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna mana albishir akwai wata ni'ima ta Allah, wa fadlin, da ƙarin falala. Idan aka ce fadlin, wannan kalma kawai ta nuna maka Makomar da shahidi ya samu tafi duniya daɗi. Saboda haka yasa Allah ya ce wa fadlin, domin duk inda ka je an ce fadlin, ƙarin falala. So kenan ba a haɗa makomar shahidi da daɗin duniya, ba za su haɗu ba. Wa anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin. Kuma wannan kaɗai ma isa ka gane, idan mutum ya yi ma Allah aiki, Allah ba zai tauye ladan aikinsa ba. To mu ci gaba da karatu. Ya ce ƙala mujahidun, al'imamu Mujahid ya ce bainal mala'ikati wa bainal arshi, a tsakanin mala'iku da tsakanin al'arshin Allah, 70 hijaban, akwai shamaki guda 70 tsakanin mala'iku da al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai shamaki hijab guda 70. Hijabun min nurin, wani shamakin na haske, wa hijabun min zulma, wani shamakin na duhu, wa hijabun min nurin, wani shamakin na haske, wa hijabun min zulma, wani shamakin na duhu. Wannan kalmar da ya kawo, wannan bayanin da ya kawo, la asla lahu, ba shi da asali a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbata a hadisi shine waɗannan hadisai da muka karanta, waɗannan hadisai su ne suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka akwai shamaki tsakanin zatin Allah da halittu, amma shin me yawan waɗannan shamaki? Babu wanda zai maka bayani. Wannan ya zo cikin Talbisul Jahamiyya. In ka dubi kitabu Talbisul Jahamiyya, mujallar 8, shafi na 99. Kuma Ibnul Jauzi akwai littafin su Kitabul Mawdu'at wanda ya rubuta saboda tattaro hadisan ƙarya. To wannan hadisin yana ciki, cewa akwai shamaki kaza kaza tsakanin mala'iku, tsakanin al'arshi, wannan babu hujja a kansa. Ya zo ta hadisin Abu Huraira, ya zo kuma ta hadisin Anas bin Malik. Akwai hadisin Anas bin Malik. Shi hadisin Anas bin Malik, annabi sallallahu alaihi wasallam, shi hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qultu li Jibril, na taɓa tambayar mala'ika Jibrilu, hal tara rabbaka, shin Jibrilu ka taɓa ganin Allah? Wato kana ganin Allah? Ƙala, sai ya ce, inna baini wa bainahu 70 hijaban min nurin, tsakanina da zatin Allah akwai shamaki 70 na haske. Laura aitu adnaha, da zan ga na kusa na ƙarshe, shamaki na ƙarshe, ba ma wanda ke kusa da zatin Allah ba, na ƙarshen da zan iya ganinsa, lahtaraktu, da na babbake. Shi kansa mala'ika Jibrilu haka ya faɗa, amma hadisin bai inganta ba, yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 3219. So duk hadisin da zai gaya maka ga adadin shamaki wanda ke tsakanin halittu da kuma zatin Allah, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Amma babu shakka akwai shamaki tsakanin Allah da halittu. Wannan shamaki bayaninsa ya zo cikin Alkur'ani, kuma bayaninsa ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A littafin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shafin 132, ya ce rawa Abu Bakrin al-Hudhali an al-Hasani rahimahullahu ta'ala qala, an taɓa samun wani bayani daga al-Hasan al-Basri. Wannan bayani da ya zo a littafin nan bayanin Mujahid ne. Mujahid kuwa almajirin Abdullahi bin Abbas ne, tabi'i ne. To sannan akwai kuma labarin da aka samu daga Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri ya ce, laisa shay'un inda rabbika min al-khalqi aqrabu ilayhi min Israfil. Babu wanda ya fi kusa da zatin Allah kamar mala'ika Israfilu, wanda ya fi kusa da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai shi Alhassan al-Basri ya ce, wa bainahu wa baina rabbihi, tsakaninsa da zatin Allah, masiratu sab'ati hujubin, tafiyar akwai shamaki bakwai a tsakaninsu. Kullu hijabin masiratu 500 amin, kowane shamaki yana da tafiyar shekara 500 kafin ka isa shamaki na biyu. Wa Israfilu duna ha'ula'i, Israfilu yana bayan waɗannan shamaki ɗin da aka samu. Sai ce wa ra'suhu min tahti al'arshi, kansa yana ƙarƙashin al'arshi, wa rijlahu fi nukhumi thara, Fi tukhumi thara, ya ce kafafunsa kuma suna ƙarƙashin ƙasa. Wannan bayani ne da aka ce an samu daga Alhassan al-Basri, kuma bayanin da babu wani isnadi wanda ke nuna cewa magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo misalansu a littafansa, waɗannan duka ba su inganta daga manzon Allah ba. To sai mu dawo karatu. Qala Muhammad bin Ishaq, ya ce Muhammad bin Ishaq, malamin da muka yi bayani a baya, mun ce shine malamin masana hadisai da dama kamar su al-Imam Muslim, ya yi bayani fi qaulihi game da cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Rahman, inda Allah Maɗaukaki ya ce wa ya baqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, fuskar Allah mahaliccinka za ta tabbata. Shine ce zul jalali, mai cancantar jinjina, Allah subhanahu wa ta'ala mai cancan siffa ce daga cikin siffofin Allah, sifatu zati, wato siffa ta zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, siffar zati. La anna wajhahu gairuhu, kar ka ɗauka idan aka ce fuskar Allah wani ne. Li'anna wajhahu law kana Allah, ba wai fuskar Allah ɗin ita ce Allah ba. Idan aka ce fuskar Allah, siffa ce ta zatin Allah. In aka ce fuskar Allah, la anna wajhallahi huwa Allah, ba wai in aka ce fuskar Allah ana nufin shi kansa Allah ba, ba haka ba ne. Idan aka ce fuskar Allah, wata siffa ce ta zatin Allah, ba wai shi kansa Allah ba. Wato yana da wata siffa, tunda Allah yana da siffofi, daga cikin siffofinsa akwai fuska. Wa anna wajhahu gairahu, koko a ce fuskarsa wani abu ne daban. Li'anna wajhahu law kana Allah, law kana Allah, da a ce fuskar ita ce Allah din, la ƙuri'a, da za a sa wa yabqa wajhu rabbika zil jalali maimakon zul jalali wal ikram. Inda a ce fuskar ita ce Allah, da za a kawo zil jalali maimakon zul jalali. Saboda haka sai aka ce wa yabqa wajhu rabbika zul jalali. Kaga zul Jalalain yana komawa ga shi kansa Allah, ba wai fuskar kawai ba. Kala, sai malamin ya ce wa za'amatil jahamiyatu, masu aƙidar Jaham bin Safwan suna cewa inna ahlas sunnati, ai Ahlus sunna wa muttabi'il asari, masu bin gurbin magabata. Ahlus sunna su ne suke bin gurbin magabata. A ce menene aqidar sahabbai, mecece aqidar salafus salih, abin da suka riƙe shi muka riƙe, shine muttabi'ul asar. Alqa'ilina bi kitabi rabbihim, waɗanda suke cewa a yi riko da littafin Allah wa sunnati nabiyihim, da kuma sunnar annabi. Almusbitina lillahi azza wa jalla, waɗanda suke tabbatar ma Allah mabuwayi mai ɗaukaka min sifatihi, siffofinsa, ma wasafa Allah bihi nafsahu, abin da Allah ya siffanta kansa da shi fi muhkami tanzilihi, a littafinsa, littafin Alqur'ani. Duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa a cikin Alqur'ani, Ahlus sunna suna tabbatar da shi. Almusbitu bayna dafatayn, abin da ya tabbata tsakanin bango da bango, duk abin da ya zo inda a cikin Alqur'ani ne, daga farkon Qur'ani zuwa ƙarshensa, Ahlus sunna mun yadda a tabbatar da shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ala lisani nabiyyihi, haka nan abin da ya tabbata akan harshen annabinsa, bi naqlil adli anil adli, aka ɗauko labari daga malami mai adalci zuwa ga wani malami mai adalci. Saboda idan ka ji ana cewa haddasana, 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 ba makareta ba ne. Waɗannan mutanen duk an san su, kowane malami an san gaskiyan shi kafin a karɓi maganarsa. To idan aka samu labari an ɗauko shi daga malami mai adalci zuwa ga wani malami mai adalci, mausulan ilaihi, har ya isa ga manzon Allah, to ba za mu yadda mu ƙi aiki da wannan ba. To sai aljahamiya suna kiran mai yin haka mushabbaha, wato suna kamanta Allah da halitta. Misali, idan aka ce ga hadisai mun samu waɗanda suka tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska, ayoyin Alkur'ani sun tabbatar Allah yana da fuska. Saboda haka idan Ahlus sunna suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da fuska, Sai masu aƙidar aljahamiya su ce mushabbaha, masu kamanta Allah da halitta. Don me za a ce Allah yana da fuska? Shine malamin ya ce jahalan minhum, saboda sun yi jahilci bi kitabi rabbina, sun jahilci littafin Allah, wa sunnati nabiyina, sun jahilci sunnar annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu naqulu, mu muna cewa, wa ulama'una jami'an, haka nan malamanmu gaba ɗaya suna cewa, inna lima'budina azza wa jalla wajhan. Mu abin da muke faɗa haka malumanmu suna cewa shi Allah abin bautanmu yana da fuska. Ahlus sunna muna tabbatar da wannan. Allah abin da muke bauta yana da fuska, azza wa jalla, wajhan kama a'lamana Allah fi muhkami tanzilihi, kamar yadda shi da kansa Allah ya sanar da mu a littafinsa wanda ya saukar, shi ne alqur'ani. Wa wasafahu bil jalali wal ikram, ya siffanta shi da aljalali wal ikram. Wa hakama lahu bil baqa, Allah ya tabbatar fuskarsa za ta tabbata, za ta wanzu. Wa huwa mahjubun an absari ahli dunya, wannan fuskar ta Allah an yi shamakinta, gannai na mutanen duniya ba su iya cin mata. Fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala akwai shamaki, ganin mutum a nan duniya ba zai iya riskan wannan fuska ta Allah ɗin ba. La yarahu basharun ma dama fi duniya, ɗan adam ba zai ga fuskar Allah ba in dai yana duniya. Wa wajhu rabbina qadimun, fuskar Allah mahaliccinmu kuwa da daddiya ce. Lam yazal baqin wala yazalu, kuma wannan fuskar ba za ta gushe ba, tana tabbata. Wala yazulu, ya ce ba za ta gushe ba, wato za ta tabbata har abada. Manfiyun anhul fana'u, an kawar da karewa ga fuskar Allah. Fuskar Allah ba ta karewa, babu lokacin da za a ce fuskar Allah ta halaka. Shi yasa Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika. Kaga fuskar Allah za ta tabbata kenan. Shi yasa ya ce an kawar da karewa, don Allah ya ce kullu man alaiha fan, amma sai aka ce wa yabqa wajhu rabbika. Kaga kenan manfiyun anhul fana'u, Allah ya kawar da karewa ga fuskar shi. Wa wujuhu bani adam, amma fuskokin 'yan adam fa muhdasa, ƙirƙirarru ne, makhluka, halittattu ne. Fuskar mutum ƙirƙirar ta akai kuma an halicce ta. Lam takun, wanda da can babu ita, fakawwana Allahu, daga baya Allah ya halicce ta. Faniyatun, kuma za ta ƙare. Gairu baqiyatin, fuskar ɗan adam ba za ta tabbata ba. Fa hal fi hadha tashbihun, shin a haka za a iya kamanta wajhu rabbina azza wa jalla bi wujuhi bani adam? Zai yiwu a kamanta fuskar Allah da fuskokin yan adam? Kaga akwai bambanci tsakanin fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Fuskar Allah babu ranar karewa gare ta. Fuskar Allah dan adam bai iya ganin ta, amma fuskar dan adam halitta ce, sannan kuma za ta kare. Shine ya ce gaira ittifaqil ismil wajhi, inda kawai aka samu daidaituwa shine ta wajen suna. Fuskar Allah, fuskar ɗan adam, ya ce kowanne fuska suna ce kawai, suna ta haɗa tsakani. Wa iqa'i ismil wajhi ala wajhi bani adam, aukar da suna na fuska ga fuskar ɗan adam, kama samallahu ta'ala wajhahu wajhan, kamar yadda Allah ya kira fuskarsa da cewa ita ma fuska ce. Dan an samu suna, ɗan adam yana da fuska, Allah yana da fuska, wannan bai nuna cewa iri ɗaya ba ne. Wa za'amatil jahamiyya, masu aƙidar aljahmiya suna cewa inna ma'anal wajhi fil kitabi wal khabari, su a ganin su duk inda kaga an ce Allah yana da fuska a cikin alƙur'ani ko ya zo cikin hadisin manzon Allah, kama taqulul arab, ai kamar yadda larabawa suke faɗa ne, a ce wajhul kalami, a ce wajhus saubi, fuskar magana, fuskar tufafi, wajhud dari, fuskar gida. Amma ai tufafi bayi da fuska, magana ba ta da fuska, gida bayi da fuska, amma akan faɗi haka. Faman za'ama zalika, wanda yake riya haka, faqad shabbaha wajha Allahi bi wajhil khalqi, ya kamanta fuskar Allah da fuskar halitta kenan. Hasha lillah, Allah ka tsare mu. Idan aka ce hasha lillah ana nufin tanzihan lillah, Tsarkaka ya tabbata ga Allah an yakuna ahadun min ahlil athari was sunnati, a samu wani daga cikin masu riko da hadisai, su ne ahlul athari was sunna, waɗanda suke riko da sunnar Manzon Allah, yushabbihu khaliqahu, a wayi gari yana kamanta Allah mahaliccinsa, bi ahadin min al makhluqin, da wani daga cikin halittun Allah. Faqad qulna, mun riga mun faɗa, wato mun riga mun faɗi cewa babu laifi don an samu suna, tarayya ta suna. Allah yana da fuska, mutane suna da fuskoki, wannan suna ne, baya nuna cewa abu ɗaya ne. Faqad qulna inna iqa'a ismil wajhi lil khaliqi, kasancewar an samu sunan fuska ga Allah mahalicci, laisa bi mujibin tashbihin wajhil khaliqi bi wujuhi bani adam. Wannan sunan kawai da aka samu cewa Allah yana da fuska, wannan baya samar da kamanni a tsakanin Allah mahalicci bi wujuhi bani adam, tsakanin fuskar Allah mahalicci da kuma fuskokin 'yan adam. Wannan baya nuna cewa akwai kamanni a tsakaninsu. Saboda haka ana iya samun suna, Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska, 'yan adam suna da fuskoki, amma ba iri ɗaya ba ne. Shi Allah da ya tabbatar yana da fuska, shi ya gaya mana a cikin Alkur'ani, laisa kamislihi shay'un, babu abin da ya kama da shi. Saboda haka tunda Allah ya tabbatar yana da fuska, Ahlus sunna suna tabbatar da wannan fuska ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba sa kamanta fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala da fuskar wata halitta. Ana tabbatar da Allah yana da fuska saboda shi ya faɗa, ya zo cikin Alkur'ani, ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu kai ƙarshen babin ba, amma dole nan za mu dakata. Wato wannan yana tabbatar mana wajibi ne musulmi ya gaskanta cewa Allah yana da fuska. Na biyu, wajibi ne musulmi ya gaskanta cewa Allah yana da shamaki. Iyakar bayani da aka samu kenan, akwai shamaki. Amma kar ka nemi tambaya yaya shamakin yake. Bayanin da manzon Allah ya game da shamakin nan, iyaka abubuwa guda biyu ne. Ya ce haske ne, a riwaya ta biyu aka ce wuta ce. Wannan shi ke hana ɗan adam ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma an samu bayanin manzon Allah yaushe za a kawar da wannan shamaki: ranar da 'yan aljanna suka shiga aljanna. Idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, to Allah zai kawar da wannan shamaki, wanda wannan ma ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.